Mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, sananne ne kuma fitaccen ɗan siyasa a Najeriya. Sanata Kabiru Garba Marafa ɗan asalin jihar Zamfara ne, wanda ya wakilci Zamfara ta Tsakiya, wato Zamfara Central, a Majalisar Dattawa ta Najeriya. Mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa ya gudanar da gwagwarmayoyi da dama na siyasa da al'amuran yau da kullum, har ma da na ayyukan gwamnati. Hakan ne ya sa wata ƙungiya wadda ake kira Marafa Mentorship Forum suka shirya masa ƙasaitaccen taro na taya shi murna cika shekara 64 a duniya. Bayan gabatar masa da wannan tsari ne, ya yi farin ciki kuma ya ji daɗi da irin abin da suka kawo na taya shi murna cika shekara 64 a duniya. Sai dai ya umarci 'ya'yan ƙungiyar da ta ƙunshi tsohin ɗalibai waɗanda ya samo wa admission gurabun karatu a ƙasashen waje da Najeriya ma baki ɗaya, da kuma waɗanda ya samo ma gurabun ayyukan gwamnati a manyan ma'aikatun Najeriya, wanda suka zamo wasu abun amfani a cikin al'umma a yau. Ya umarce su da dukkan kuɗin da suka ware domin shirya wannan shagalin buki da ya amfani da su domin ciyar da ɗaukacin al'ummar da suke wurare na rashin da ba su da galihu ko marasa ƙarfi. Hakan ne ya sa aka shirya ƙasaitaccen taro da za a ciyar da ɗaukacin al'umma kimanin mutum 10,000, kama tun daga asibitota, gidajen yari, gidan gyara hali da sauran wuraren da ake buƙatar 'yan gudun hijira su amfana. Ga dai cikakken bidiyon da za ku saurara yadda wakilinsa Dr. Mika'ilu Barau Talatan Mafara ya jagoranci wannan ƙaddamar da wannan al'amari. A sha kallo lafiya.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu dai na fito ne daga Abuja, na zo Sokoto, zan je Gusau domin babban taron da aka shirya na murnar cika Distinguished Senator Kabir Garba Marafa shekara 64. Mutane matasa waɗanda ya saman ma aiki a wurare daban-daban a Najeriya, muhimman wurare, da kuma waɗanda ya taimaka ma da samun damar karatu a wurare daban-daban cikin duniya, a Ingila ne, Amerika ne da sauran ƙasashe da ake zuwa a yi karatu. Suka ga cewa ya dace su haɗa kuɗi su yi mai murna ta ranar haihuwar shi. Mafi yawa ga al'ada abin da ake yi, sai a je a biya kuɗi a buga hoton mutum ga jarida a ce ana yin murna. Ban sani ba ko kun san ko nawa ake biya a buga wannan hoton. Ana biyan miliyan 1 a buga irin wannan hoton. Sai sanata ya ce shi bai son irin wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa, ko kuma a yi taro, kila a ci abinci na alhurma da makamancin haka nan, a kashe miliyoyin kuɗi. Shi ma sanata ya ce bai son haka nan. Aka ce, to menene shawara? Ya ce ya kamata a yi wani abu da zai taimaka ma jama'a. To sai aka fito da kusan abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Na ɗaya dai, insha Allahu gobe za a ciyar da mutum 10,000 abinci a wuraren da ake buƙata. Mutanen da ke a asibitoci, a gidan yari, a gidan marayu da kuma makarantun nan allo, duka can za a kai abincin a cikin garin Gusau. Insha Allahu wata ran za a zo a yi wannan a Talata Mafara kamar da muka sani. So insha Allahu gobe, ina ganin ba a taba dafa abinci guri guda ba, saboda ba wai raba za a yi ba, a'a, wuri ɗaya ne za a haɗu. Za ku ga hotuna na wannan aikin da za a yi, saboda muna son a yi shi kuma kowa ya gani, saboda a gwada aikin alheri ya zama mutane sun kwaikwaya in Allah ya so. Kuma muna fatan, kamar da nace, mutane abincin da za a bayar cin ɗaya rana ne ƙoshin wata, ba wai irin ɗan take away ɗin nan na susu ba. Insha Allah za a rinka ganin bambancin aikin mu, za a gan shi take away dai standard, wanda duk wanda an ka ba shi, to in Allah ya so sai ya ƙoshi kuma zai riƙe kuma ya wani abu da shi. So abu na farko kenan. Abu na biyu da za mu yi shine, gwamnatin tarayya yanzu babu wani shiri wanda ka tashe irin shirin tallafa ma ɗalibai da bashin karatu.
Za ka ga yaro yana da hazaƙa ko yarinya tana da hazaƙa, ta ƙara makaranta, amma iyaye ba su da kuɗi, masu tallafawa su ma sun yi iyakar su. Saboda haka yaron nan ko yarinyar nan ba ta da zaɓi illa su haƙura. To shirin da gwamnati ta yi da shi wanda ake kira bashin taimaka ma ɗalibai yana nan, har an fara baiwa a wurare. To amma ɗalibanmu sai muka fahimci cewa mutanen ba su iya cikawa. To sai muka ce bari mu buɗe ofisoshi a wuraren da adda manyan makarantun ne domin a taimaka ma ɗalibai su cika wannan tallafin su samu. To gobe insha Allah za mu buɗe babban ofishin da ke Gusau. To wannan ofis da ke sama shine muka zaɓa a ofishin da za mu yi a Talatan Mafara. Nan waɗanda za su wannan aikin, duk wani ɗalibi mai neman a taimaka mai ya cika wannan abun ya samu, za ya zo wurin a taimaka mishi. Sannan za su rinka zuwa makarantu makarantu suna bin yaran nan suna cewa ku zo ku cika saboda ku amfana da wannan, da cikin garin Mafara da Sokoto da Zaria da sauran wurare. So Mafara na cikin wurare uku inda za a yi wannan ofis. Ɗayan shine a Ƙaura in Allah ya kai mu. So da aka ce an sami ofis ɗin a nan Zakar Plaza, sai na ce bari in tsaya na farko in ga ofishin, amma abu mahi muhimmanci shine in gane ku mu gaisa. Kafin in fara wannan jawabin, kusan in ce insha Allah duk wanda a wannan wurin mun gaisa da shi kuma mun waye juna, maza da mata. Kusan wata 2 tun sallah kila da an kai zumunci sallah ba a samu yin wannan ba. To sai na ce bari in tsaya a yi wannan gaisuwar. So insha Allah yanzu zan wuce Gusau ne domin in duba. Zan je insha Allah Gusau domin in duba da wannan abincin mutum 10,000 da za a dafa wuri ɗaya insha Allah, a duba shi, sannan kuma buɗe shi wannan ofishin da za a yi a garin Gusau. Ina yi maku matuƙar godiya. Fuska kowa da annan na santa kuma ina iya danganta kai da ita. Mutanen da suka zo daga cikin garin Mafara da kuma ƙauyukan garin Mafara, ban iya lissafa dukkan ƙauyukan garin Mafara nan, na ganin su, ga su nan sun an wakilce su. Ina godiya sosai akan wannan tariya din, kuma insha Allahu za mu ci gaba da biyowa ana irin wannan zumuncin domin ganin cewa dukkan abin da muka tsara ya tafi yadda ya kamata insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Eh to gaskiya ba zan samu iya ganin mutane ɗaiɗaiku ba saboda a Gusau ana jira na. Kawai dai na ce zan tsaya in jira a nan insha Allah.
Kai tambaya ba. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum. Sunana Bilaminu Adam, Talata Mafara. Sannan ni dan gwagwarmaya ne wanda yake ta'ammali da yanar gizo da kuma siyasa. Abu na farko da nake so in kira, ina kira ga matasanmu yan maza da mata, mu kasance masu hankuri da kuma gaskiya. Duk abin da za mu yi, mu yi hankuri mu kuma yi gaskiya. Abu na biyu, muna godiya ga distinguished Senator Kabir Garba Marafa a CON da ya samar da matasa hazaƙai irin su dakta domin daidaita wasu abubuwa da suke ƙoƙarin su bijiri al'umma, musamman aka yanayin da ake ciki. Magana ta gaskiya, ni kaina na raɗe ina da ƙudurin wannan, sai gashi Allah ya kawo mana ire-iren su domin mi raya matasa. Raya matasa shine raya al'umma. Wallahi kullum ni hito da cikin gida, cikin unguwarmu, na ga matashi bai da abun har tausayi na kaji. Na gaya ma dakta, ni ce in naira ɗaya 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 har miliyan guda zaka bani, zan rabon ma al'umma. Saboda mi? Ina jin zahi in ga matashi bai da abun yi. In ni hito ni ga matashi ya samu naƙasu ko yana shaye-shaye ko kuma yana cikin damuwa, ni ne nake cikin ta. Su ne za su waye gari su addabe al'umma. Amma in dai matashi yana da abun yi, in ga kana wankin mashin ana yi 200, zan yi ƙoƙari in ga na kyautata ma don ka riƙe wannan sana'a. Mun gama da kai wannan ɓangaren. Don haka ina so kuma ina ba ku shawara, matasa ire-ire na, ku shigo a yi tahiya da ku a ilmance, a buɗe. Mu buɗe muka komi. Wani ya min tambaya ce ofis ɗin da za ku buɗewa ana biya ne? Ni ce babu biya, ba a bai da.
Kuɗi musamman ma al'umma ne matasa za su amfanuwa. Don haka mu ba za mu ci zarafin kowa ba, ba za mu zagi kowa ba, amma da in gaskiya ta hito sai mun gayi ta. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna, in ji Bahaushe ko? To ina ba ku shawara, kada ku bari kanku ya marhi. Duk wani abu da ake ƙoƙarin a nuna muku, a yi ta ƙasa ga hili, a gina matasa ga ta sare muka buƙata. Wallahi inda an yi abin da ya kamata a yi, ba sai mun zo ba. Abu na biyu, wani ya tambaye ni ya ce min, "Dakta, wai ko gwamna ya kaso?" Ni ce a'a. Shekaran jiya muka yi ga maganin ce da ana zaune lahiya, ana yi abin da ya kamata, dakta kansila ma zai iya riƙewa a yalwanta ma al'umma, matasa su amfana. Amma dai ko gwamnan mun ka hito takara, muna iya hitowa, don waɗanda ma mun ka haya, waɗanda ma ba su kai mu ba sun hito sun yi takara kuma sun ci. Kuma mun sani insha Allah in an ka gwada mun kai, ku ne kuke da alƙalanci. Allah ya san manufa, wallahi billahi Allah ya san manufar da ya sa ni waccan tahiyar. Yanzu haka ma Allah ya san manufar da ya sa ni ka yinta. Idan akwai alheri a cikinta, Allah ka bayyana mana da shi, Allah ka ƙara nuna mana haske akan wannan jin. Mu mun gani, mun ga manufa da abubuwa da manyan mu suke so su hito da shi domin taimakon al'umma matasa. Ina bayan wannan unguwa dama ce ta samu. Mu ba mu ce dole sai mutum ya jawo ba, amma duba da wannan shigowar da wasu ma ba a gaito su, sun guzo sun ce kai wallahi sun fahimci gaskiya kuma sun dawo. Don haka babu komi, ƙofa buɗe take. Amma dai mu abin da muke da guri, muke so a gina matashi. Yau in ni zo wane, in ni je Abuja, ni matahi ne, Allah ya ni matahi wurin da'awa da sauran neman na kai. In ni shiga Abuja ko Kaduna, wane yadda ɗalibai ka cewa ne muna gaisa, in ji wani ya ce dakta ya samu mai aiki yau, gani na ginu kaina, ni na ma na kawo wasu. To haka muke fata. Ba mu hasada da kowa, ba mu ganin jin ƙyashin kowa, muna ma kowa fatan alheri, amma mu ma baka isa ka hana mu yi aikin alheri ba. Daga ƙarshe ina gode ma al'umma da suka ba mu wannan haɗin kai, suka zo suka ainihin kawo gaisuwa ga mai gidana, Dr. Mika'ilu Barau. Allah ya saka mu kowa da alheri, shi kuma Allah ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwa shi. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, sunana Hajiya Maryam. Ni uwa ce ga dakta, kuma maƙwaciya ce ga dakta. Sannan ni ban ba da ra'ayina ga komai ba sai ga irin ra'ayin da na ga shi na bisa gare shi. Ra'ayin da yake bisa gare shi, shi yana fafutuka ne ga al'umma tai, ya ga sun ci gaba. Ba yana fafutuka ne don wata buƙata tashi ba. Yana son yara, yana son yara su zamo, yana son yara su tsaya ga ƙafafunsu, sun dogara ga kansu. To shi a abun da ni diba kawai, ni ga cewa wanga yaron yana da manufa mai kyau. Saboda haka mu za mu yi tsaye, ba wai gwamna aka cewa yana biɗa ba ko shugaban ƙasa aka cewa yana nema. Wallahi 100 bisa 100 muna tare da shi. Ba don kwaɗai ba, ba don biɗa wani abu, a'a, don dai manufa mai kyau yana son ta ga al'umma. Ka gane ko? Manufa mai kyau ita aka so ga al'umma. Ko baya ga rayuwarka an kai abin da zai unhwane ka, ka ji daɗi. Ko baya ga rayuwarka jama'a sun ka unhwana, ka ji daɗi. Amma a yi ɗit, a yi tsugunne, ana bara, ana maula, a baka 200 ka wuce su ƙare a baka, mu ba haka muka so ba. Mu abin da muka so a rayar da 'ya'yanmu, a aza su bisa ga hanyoyi, ko bisa ga leburanci an ka aza kayan ana baka albashi, an yi maka kariya. Bale a kara ka ga karatu. Yiwa karatu yana da wuya, kuɗi ne karatu, ba mutum duka iya wa yaro ne lalura karatu ba. To har ka samu har wani ya ce zai iya yi maka, wata ƙungiya ta ce za ta yi maka, ko wani mutum ya ce zai iya maka, dole ka ji daɗi. Mu fatanmu da dakta, Ubangiji Allah ya cika mishi nuhi ne na alheri. Mu ma da muke tare da shi mu ci gaba da yi mishi addu'a. Niyyar nan da an kai, Allah ya jaddadar da ita. Niyyar nan da an kai ta alheri, Allah ya jaddadar da ita. Mun gode.